Akwai professor, akwai wakilin Sanata Gawuna, wato sanatan Kano Central kenan. Akwai mai girma human leader ta jam'iyyar NDC tare da mutanenta. Akwai Honorable Balaraba, wanda duk suna cikin manya-manyan baki. Akwai mai girma ciyaman na NDC na ƙaramar hukumar Nasarawa, gashi a gefe na gan shi. Akwai masu girma shugabannin media crew, wato Alhaji Muhammad, shi ma yana nan. Akwai masu girma shugabannin jam'iyyoyi, ko in ce da shugabannin ƙungiyoyi iri-iri wanda suka halarci wannan taro mai girma na jam'iyyar NDC, Office na State Labour and Civil Society Secretary. Bayan haka, zan yi kirari irin namu na jam'iyyar NDC, shine NDC nasara, NDC nasara, NDC nasara, Kwankwasiya Kwankwasiya Kwankwasiya! Nigeria, Nigeria, Nigeria! Kano, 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 Kano Central, Kano Central, Kano Central! Ban ji ba. Kano Central! To, alhamdulillah, kamar yadda na godiya, ba sai na faɗi ragowar sanatoci ba da 'yan majalisu. Wannan kusan su ne main point namu na tafiyar NDC tun daga sama a ƙasa. Bayan haka, zan yi magana akan makasudin taro. Kafin fara gabatar da sunana, duk da dai kan wanda yake social media na motsin tafiyar NDC ya ji wannan sunan nawa kuma ya ganna a hoto, amma ga ni zan ƙara faɗa sunana kuma zan faɗi matsayina a tafiyar nan ta NDC kafin fara gabatar da makasudin taro. Sunana Sanata Abdulaziz Zofin, wanda ni ne State Labour Secretary Civil Society na NDC na jihar Kano, na wannan jam'iyya tamu mai albarka, wato NDC. Mun yi gwagwarmaya iri-iri a baya tun kafin mu ƙoƙari, ko in ce mu samu a yi wannan coalition ɗin, wanda mun faro tafiyoyi iri-iri a Allah ya kawo mu wannan matsayi. Muka zo muka ga ya kamata mu ma mu ba da gudunmawa, mu nuna eh dama mu ma za mu iya, duk da dama an san za mu iya din ne, an san mu'amalar mu da jama'a, sai sa aka ba mu wannan ofis ɗin. Inda wannan ofis ɗin ofis ne a cikin ofis iri-iri a cikin tafiyar, ofis ne a cikin ofis ɗin chairman, ofis ne a cikin ofis ɗin woman leader, ofis ne a cikin ofis ɗin organizing secretary, ofis ne a cikin ofis ɗin PRO. Wannan ofis ɗin, in ka duba aikinsa, ka kalli aikinsa, za a iya cewa ma kamar aikin jam'iyyar ne gaba ɗaya, tunda magana ake ta ƙungiya. Kuma ana magana ta ƙungiya, a tunanina ƙungiya ita ce cin zaɓe. Babu wani wanda yake cin zaɓe babu ƙungiya. Dole sai ka yi ƙoƙarin haɗa kai da ƙungiyoyi sannan za ka samu nasara a cikin zaɓe, ko da a ce na mazaɓa ne, barantana na jiha ko kuma na ƙasa gaba ɗaya. So da wannan ne muka ga ya kamata a ce mu ba da gudunmawa a wannan tafiyar tamu, mu fito mu nuna za mu iya. Alhamdulillah, ɗan uwa abokan aiki, tun daga kan ciyaman har zuwa ex officio na ƙarshe, duk mun samu haɗin kai, muna da kyakkyawar alaƙa, wanda dukkan wani wanda zai wani abu yana iya kirawo wani ya zo ya taimaka mishi akan a samu mafita a tare. Babu abin da yake kawo ci gaba a komai, ba abin da yake kawo ci gaba a komai sama da haɗin kai. Idan kuna da haɗin kai, za ku samo wa kanku nasara. Idan kuka rarrabu, za ku samo wa kanku rashin nasara. Wajibi ne mu haɗa kanmu domin mu samo wannan tafiya ta NDC nasara. Kowa ya san siyasa tsari ne da yake karɓar adawa. Ita kuma adawa, in baka gyara gidanka ba ka ce ka fito adawa, to baka shirin nasara ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga ya kamata mu zo mu kira ga ƙungiyoyi iri-iri wanda za mu zauna na farko mu ga junanmu, mu nuna muku ga tafiyanmu. Muna da matsayi irin na sakataren ku a cikin jam'iyyar NDC, wanda da mutum zai ta ƙoƙarin ya je ma ya gaya zai kai kansa ya zama ɗan jam'iyya ko yana da wani A ƙungiya wanda yake so ya nuna ta ko ya ɗaukar ta saboda yana so ya wani participating a cikin tafiyar, to amma yana ganin in ya yi wa yi wa. To wannan ofis ɗin an tsaye da shi ne a constitution na ita jam'iyyar NDC, wanda wannan ofis ɗin shine zai ba wa kowace ƙungiya dama abin da ta yi ta gani. Ina ce abin da ta yi ta gani shine idan ka zo kai wa Kwankwasiya aiki, kai wa NDC aiki, kai wa Obidient Movement aiki a da baka san inda za ka je ba, kai burinka a ce an ci gwamnati, ka je wajen gwamna ka ce, "Gwamna, na zo na yi ƙoƙari, ni ma a biya ni." Gwamna ba lallai ya san ƙoƙarin da kai ba, amma ni yanzu sakatare ne wanda ofis ɗina ne wannan sama, kuma ofis ɗin ɗan majalisar jiha na Nasarawa MB Aliyu, wanda kana da damar ka zo kai tattaki, ka zo mu zauna, ka kawo abubuwan ka maka rijista na jam'iyyar NDC, na ɗaya daga cikin ƙungiyar jam'iyyar NDC. Kaga kai ma ka san me idan an ci zaɓe inda za ka zo ka nemi abin da kai sakayyanka. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka haɗa wannan taro da kuma mu yi bayanin ƙarurrukan da muka shiryawa ita wannan tafiya, wanda Allah ya ba mu dama mun samu goyon baya da mu da abokan ayyukanmu da wanda muka ba wa takara, don mu uban iyayen kowa ne, mu jam'iyya ne, mu iyayen kowa ne, tun daga kan ɗan majalisar jiha hakan shugaban ƙasa, mu iyayensa ne. Mu da muke Kano, tun daga kan gwamna har ɗan majalisa, mu iyayensa ne. To kaga ko dole mu iyaye kuma dole su da girman su, su kawo tsarurruka da za a amfani al'umma. Wannan tsari shine ya nuna idan Allah ya sa an samu nasara mun kada wannan gwamnati ta butulawa, duk wata ƙungiya da ta yi rijista da mu za ta iya zuwa ta nemi haƙƙinta a gurinmu. Mu kuma za mu iya zuwa gaban gwamna mu zauna mu ce wajibi ne a bawa wannan ƙungiyar haƙƙinta. Wajibi ne a kan mu mu je gwamna mu gaya wa gwamna in an ci zaɓe, mu ce to wa'anda suka zo suka sa suka yi ƙoƙari suka ba da gudunmawa, suka kawo sunayensu a rubuce, aka yi musu rijista, aka ba su lambar, to wajibi ne a zo su ma a ba su haƙƙinsu. Sannan wajibi ne mu samu shugaban jam'iyya, in an tashi council meeting mu tashi mu yi magana, mu ce shugaban jam'iyya, ga kukan 'yan ƙungiya ta wannan ofisin nawa na sakatare Labour and Civil Society. Dole ya saurare mu, dole ya ji, saboda magana muke ba da kan kanmu ba, magana muke da yawun al'umma da yawun kuma ƙungiyoyi. In ta kama chairman ya ɗau ƙafa mu tafi wajen gwamna mu zauna mu ce to gwamna, ga ayyuka da wanda suka zo suka ba mu ƙoƙari, suka ba mu damar su da komai da lokacin su da kuɗaɗen su. Kowa ya san ita Kwankwasiya ba kuɗi take badawa ba, aiki ne ake na Allah da soyayya. To don haka kwa lokaci ya yi wanda aka samu roman demokaradiyya, su ma suna so su amfana, a kawo wani abu da zai amfanar da su. Da wannan ne muka shirya tsarurruka iri-iri wanda muka raba ita ƙungiyoyin kaso-kaso, wanda da farko akwai ƙungiyoyi da muka raba su kaso 'yan midiya, akwai ƙungiyoyi da muka kasa su kaso wato masu buƙata ta musamman, akwai ƙungiyoyi da muka kasa wanda ƙungiyoyi ne na mata kawai, mata zalla, akwai ƙungiyoyi na youth wanda su kuma maza samari da waye, su kuma wannan ƙungiyoyin su ne. Akwai ƙungiyoyin ɗalibai, su ma wannan ƙungiyoyi ne nasu wanda su ma suna da dama su kawo rubutocinsu a yi musu kuma a ba su certificate. Sannan akwai ƙungiyoyi da ya shafi na marasa malaman asibiti, wanda ƙungiyoyi ne na wanda kawai ma'aikatan lafiya, ta ina za su ba mu gudunmuwa? Su ma mun musu aji daban yadda za su taimake mu su yaɗa tafiyar mu ta NDC mu samu mai nasara. A ƙarshe akwai ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, wanda kowa ya san 'yan kasuwa suna ba da gudunmuwa wajen taimakawa da kuɗaɗensu da bakinsu da ofisoshinsu wajen taimakawa cin zaɓe a jam'iyyoyi.
To wannan dama da iri-iri da kuma wasu ma wanda Allah ya so ya yarda za mu fitar da su tsarurruka iri-iri, amma wannan dai tsarin shine yanzu a kanmu, shi kuma muke so. Daga cikin ƙungiyoyin da muka wannan, akwai ƙungiyoyi wanda wajibi ne su kusance mu, mu zo mu aiki da su hannu da hannu, especially irin ƙungiyoyi na media. Ina ce media, ina generally nake magana, abin da ya shafi Facebook, Twitter, duk wani abu da ya shafa gidajen rediyo, jarida, duk wani abu da ya shafi wannan, wajibi ne su kusance mu, mu zo mu aiki da su hannu da hannu, saboda babu inda sako yake zuwa na ayyuka irin sama da 'yan media, su suke yaɗawa. Bayan haka akwai ƙungiyoyi mata wanda dole ne in zo in haɗa kai da hannu da woman leader mu aiki tare, ba don komai ba saboda mata suna ba da gudunmawa, suna taimakawa wajen yaɗa tafiya a gidaje 'ya'yansu da mazajensu da sirkansu. Wani ma baya gane abu, yana gida mace za ta gane da shi, zai gane ya san me ya kamata ya ɗauka. Wani baba shi za ta gaya mai ga abin da take yi, shi ma zai bi wannan ra'ayin har ya gane wannan abubuwan daidai. So wajibi ne mu zo mu haɗa kai da ita woman leader domin mu yi wannan aikin, mu taimaki kanmu, mu taimaki ita wannan jam'iyya tamu ta NDC. Lokaci ya wuce wanda za a ce.